لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهكين من سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To muna gode Allah wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam a da shekara 1447. A cikin yardar Allah mun haɗu a wannan masallaci na Millatu Ibrahim da ke wannan unguwa ta sabuwar Sauna Kawaji domin ci gaba da tafsirin mu na karatun Alƙur'ani, wanda muna nan a cikin suratul An'am, kuma za mu tashi kan ayata 33. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
To bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana game da rayuwar duniya, Allah ya karar da mu da cewa wasa ce kuma sharholiya ce, amma fa gidan lahira shine mafi alkhairi ga masu tsoron Allah. Ce ba za ku hankalta ba ne? To kun ga ya kamata mu hankalta, mu san me muke yi, me kuma a gaban mu. To bayan wannan nasiha da aka yi ta ga waɗanda yake mahankalta ne, inda nasiha ce ta Alƙur'ani, cewar kada mutane su bari rayuwar duniya ta ruɗe su, da ga kuma irin makomar rayuwar duniya ita ce sharholiya da wasa, to amma kuma lahira ita ce mafi alkhairi ga masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce kad haƙiƙa na'lamu innahu la hazunuka alladhi yaqulun. Haƙiƙa wato muna sane da waɗanda ya zama na cewar maganganunsu suna ɓata maka rai, maganganun da wato suke yi, wato ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓaci. Shi manzon Allah yana da damuwa da samun shiriyar al'ummar nan. In son samunsa ne kowa ya karɓi da awarsa da abin da ya zo da shi da abin da yake kira zuwa gare shi, to wannan abin manzon Allah ya fi sha'awa kuma haka ya fi so, da yake ƙoƙarin ya wa'azantar da su, ya isar da kalmomi masu kyau, amma su babu abin da yake zuwa cikin bakunansu sai ƙoƙarin ɓata masa rai ta hanyar ƙaryata shi da kuma cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah ya ce to kar ya damu. A wannan rara shine Allah yake masa. Hakika ya ce muna sane da irin kalmominsu da suke ɓata maka rai. Fa innahum, cewa su, la yukadhibunaka, ba kai fa suke ƙaryata ka ba, kai suke ƙaryata ba. Ai wannan duk maganganu da suke yi don su cuskuna maka din, suna yi su da faɗa abin da kai ka isar da gaskiyarka. Hakikanin abin da yake na zahiri wanda yake da akwai saƙon da aka baka ka isar, kai ka isar, ka faɗa abin da kake so. To amma su kalmomin nasu da suke, sun ce ma boka, sun ce tatsuniya ce, sun ce dabbo ne, da kalmomi masu kama da irin waɗannan, bayan kai amintacce ne, baka san zalunci ba, baka san keta ba, baka san komai ba. To shikenan, to ba kai suke karyata ba. Allah ya ce walakin zalimina, sai dai su waɗannan azzalumai, bi ayatin lahi yajhadun, ai da ayoyin Allah ne suke rigima. Da aka jayayya su su sani. To ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mutumin ƙwarai, mutumin kirki, mutumin da yake bin Allah, Allah ya aminta da shi kuma ya zamanto masoyi ga Allah. Ai in ka ce za ka yi fitina, za ka yi rigima da shi, to ka sani ba da shi za ka yi rigima ba. Ai da Allah za ka yi rigima. Da haka shi yasa kullum muke gaya mutane a tsoraci Allah, abu Allah da gaskiya, ku yi kiyaye shi. Saboda in dai za ka yi abin da ka ga daman nan, na faɗa mana, to mu kuma za mu ga abin da mu ma ba shi muke tsammani ba kuma ba shi muke so ba. Kai duba, me amfanin zaman ka nan? Ka je mana. Saboda haka kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da nusar da mu a cewar wannan jayayya da suke ko rigima da suke yi, to fa da Allah suke. Kun ga ko rigima da Allah, ai duk wanda ya taro ta shi ma ya san me ya taro wa kansa, ya taro bala'i. Allah ya tsare mu. Na'am.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Na'am.
ولا مبدل لكلمات الله.
Na'am.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablik. Haqiqa wato waɗanda ma muka aiko gabaninka, ai kuzzibat, an fa ƙaryata su. Kun ga kenan ba kanka farau ba, tsari ne na al'umma waɗanda su a fanɗare suke. To ba za a zo a gaya musu gaskiya a nusar da su ga yanda abubuwa suke ba su karɓa, ba su karɓa ba. To nan ma dai ci gaba ne da rarrashi da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce to hakika kuzziba rusulun min qablik, hakika an ƙaryata manzanni a gabaninka. Irin yanzu kamar mutanen annabi Nuhu, kun ga sun ƙaryata shi. Annabi Ibrahim ya samu waɗanda suka ƙaryata shi. Annabi Musa haka, annabi Isa haka, da sauransu. To amma duk wannan abubuwan da aka dinga yi musu gabanin naka, Allah ya ce fasabaru, sai suka yi haƙuri alama kuzzibu, akan wannan ƙaryata sun da aka dinga yi. Ku duba kuma kalmar nan fa ta ƙarya, ko Bahaushe shi amma al'ada ta malam Bahaushe, idan mutum ya ɗara ka, ya girme ka a shekaru, ko dattijo ne shi a kanka da sauransu, to duk irin wannan laifi ne ka buɗe baki ka ce da shi ƙarya yake. Amma abin haushi malam, yanzu mu sai ka tarar da yaro da 'yan shekarunsa ba su taka kara sun karya ba, amma fa zai shiga gidan rediyo malam, ka je yana caccaɓa wa dattijai magana, ya zagi yanda yake so, ya aibanta su yanda yake so. Saboda shi a wajen Bahaushe ai ƙarya kake ɗin ma zagi ne, shi zagi ne saboda wulaƙanta shi kai. Ya babban mutum dattijo, ka ji mutum ya fito yana cewa su waye dattijan ma a garin nan, su waye manya a garin nan. Wallahi ƙoƙari zaka je na mu da ba mu da manya. A'a, kai ne dai baka da su, kuma a gidan kuma ka nuna cewa babu manyan kenan. Saboda wanda ya san yana da manya to ba zai fito ya jam'i gaba ɗaya ba. Kuma haka da zaka tare shi, kana nufin yanzu kai har gidan kuma babu? Sai ya ce a mu a gidanmu daban yake. To kai gidanku ne daban, mara kunya. Suna nan da yawa su fito duk abin da dattijan nan za su yi, to su a wajensu kai da Allah ba su iya ba, kai ba su da ƙoƙari, kai ba su da kaza, kai ba su san komai ba. Shi yanzu shine wayayye, shine mai wayo, shine mai dabara, shi ya san rayuwa. To abin da ake gaya maka shine abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ko dutse mai tsayi, wallahi ba zai hango shi ba, ba za ka taɓa hangowa ba. Baban naka da yake rena kana kallonsa kana wai tsoho tsoho dattijo, ai shi rayuwarsa, ai da bai da wayan da baka zo duniya ba, da bai da dabarar da bai tsara ka yau har kai ne kake iya buɗar baki ka iya magana ba. Amma aka yi maka duk abin da aka yi ma yau ka zama mutum, kuma sai kake mai da mutane duk su da kai ne, kai kaɗai ne mai hankali, ko sai masu shekaru irin naka su kaɗai ne masu hankali. Zagin iyayen ka kake irin wannan, wanda ko ba daidai ba ne. Musamman mu al'ummar ta jihar Kano ya kamata mu gane wannan. Mun san wannan, duk wanda ya taso a baya ya sani haɗari ne, illa ne.
Ka buɗe bakinka ka rena babba ko ka dinga gaggaya masa maganganu ko a gaya malamai. To yanzu kuma kan ga sarakuna ba su tsira ba, malaman ba su tsira ba, shugaban ba su tsira ba, masu mulkin ba su tsira ba, manyan ma a shekaru duk ba wanda ya tsira. Daga dattijan mutum malam da shekarunsa da komai, amma bai sai ce a bari a bari ba. A gani shi ma kawai ya ta kansa. A kalma kuwa idan magana ta shiga tsakaninka da shi, a'a wai fa ba za ka yi magana shi ya ja bakinsa ya shiru ba. A'a, kana yin magana da kayan magana saboda haka zai an tako maka. Kana yin magana zai hayyako maka shi wannan yaron. Sai dai shi wannan tsohon ya yi shiru wallahi ya kama gabansa. To yanda kai ka shirya kai ma haka za a yi maka. Lokaci ne, kai ma za ka tsufa, kai ma girman zai kama ka. Da haka kuma abin da za ka gani har ma sai ka gwammace wallahi gara nakan da kai ya fi sauƙi. Amma Allah zai turo waɗanda za su kekketa ka su ma fata-fata. To wannan muguwar ɗabi'ar ta abuɗi baki da ƙaryata manya, to haka masu girman daraja annabawa manzanni su ma sun zo duk aka yi musu irin wannan. Annabin Allah manzan Allah ya buɗi baki ya magana, a buɗi baki a ce ƙarya kake. Don Allah. Kuma wai mutum ya ɗauka zai zauna lafiya, ya za ka zauna lafiya mana? Kuma shi kalmar da ya kawo ba ma tasa ba ce. Saboda kamar yadda Allah ya faɗa ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyan yuha. Manzo Allah baya faɗin son ransa ko son zuciyarsa. Duk abin da kaji ya faɗa saboda haka wahayi ne, Allah ne ya ce ya faɗa. To yanzu ya faɗa, kai kuma ina sai ka buɗe baki sai ka ƙaryata. To ka ga wa ka ƙaryata? Ka ƙaryata Allah. Duk wanda ya ƙaryata manzo Allah ya ƙaryata Allah. Ka ku ai ka taro rigima. Allah ya kiyaye. To Allah yake rarrasar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka yi haƙuri dangane da waɗannan abubuwa, fa sabaru. To dan haka suka yi haƙuri alama kuzzibu akan wannan ƙaryata san da aka yi, wa uzu aka cutar da su, hatta atahum nasruna. Allah ya ce har sai da nasarar mu ta zo tukunna, taimakon mu ya zo ya same su. Ai kuwa Allah ya taimaka musu. Domin a ƙarshe ai kaga su suka yi galaba, su kuma waɗancan aka halakar da su. Ƙwarai kuwa. To yanzu ma haka da ba halakarwar ake na a tattara al'umma a halakar da su ba, amma in dai za ka dinga wulaƙanta kalmomi na Allah kana izgili ga manzannin Allah, to ba za ka gama lafiya ba. Kwancin rayuwa, damuwa, tsoro, hargaba, tashin hankali, rigingimu, talauci, cututtuka, wallahi sun yi ta zuwan makena. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kuma in ba sa ba Allah ya barka ka daɗe a rayuwa mana yanda za ka ɗanɗana kuɗaka. Domin bayan ɗan kwanaki kaɗan ne wanda ma ka yi fuskanci irin wannan sai ka ji yana cewa ni Allah ka ɗauki raina ma in huta. To an ƙi a ɗauki ran naka, ba za ka huta ba. Shi ma ya san wani ya mutu ya huta, wallahi kuma ka mutu ma ba huta kai ba. Wannan ɗanɗana ake maka wajen rarrabo, ka fara jin wannan kaɗan daga cikin abin da ka aikata, sannan kuma a haɗa a lahira malam. Ka je irin rashin mutunci da rashin albarkar da kai, ana ma wa'azi, ana maka nasiha, ana ka bari ka gyara, ka ki. Kai abin da kake gani kai damar ka ce, lokacin ka ne, isar ka ce, a ƙyale ka, kai abin da kake so. In an barka kai abin da kake so, halaka za ka yi. Shi yasa ake gaya ma gaskiya, daga kuma ka yarda da gaskiyar kuma ka gyara, wannan shine alkhairinka kuma shine nasararka. To don haka Allah ya ce har sai da nasarar mu ta zo. Da haka ku sani wala mubaddala li kalimatillah, babu wanda yake canza kalmar Allah subhanahu wataala, wanda zai zo ya mata hawan kawara ya ce zai tunkuɗe ta ko ya rigima da ita ko ya jayayya da ita, to sannan kuma Allah tabaraka wataala ya ƙyale shi, to wannan ba zai samu ba. Yawwa, ba zai yiwu ba. Allah ya ce walaqad ja'aka min naba'in min al-mursalin. Haƙiƙa labari daban-daban ya zo maka na daga labarin waɗannan manzanni, wane an yi kaza, wane an yi kaza, wane an yi kaza. Ku duba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zo masa wannan lokacin kai da aka zo yayin rabon ganima, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba fifiko, kuma damarsa ce ma ya fifita wanda yake ganin zai fifita, domin wani jarantarsa ta fi ta wane, ƙarfinsa ya fi na wane, tanadin wane ya fi na wane, wanda yana da bindiga misali ne, wancan lokacin ba bindiga, amma wannan musu magana wannan tahowa da makami, wani takobi ne da shi, wani kuma Abin da yake da shi shine kwari da baka. Wani yana da doki. To haka kowanne da irin yanayinsa wanda ya zamana akan yanayin yanda ya taho. To wani kuma da aka shiga filin daga, irin yanda yake sa jiki, wato bai so jikinsa ba, amma za ka ga yana tunkarar waɗannan kafiran, yana ta gaba da gaba da su, bai damu ba. In an kashe shi, shi ya san alkawarin da Allah ya masa, don haka ba zai taɓe ba. Idan ya kashe, nasara ya samu. Saboda haka zai shiga ita ta yi. Wani kuma yana raɓe-raɓe, ko kuma kazar-kazar ɗinsa bai kai na wancan ba. To kun ga da manzo Allah ya tashi sai ya raban, wani gana ka, wani gana ka, wani gana ka. An tafi a gaban Abdullahi dan Mas'ud, sai wani ya buɗe baki, sai ya gatsali, ya faɗi magana mai tsafi mala akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba a nufi Allah da wannan rabon ba, wannan rabon ba rabon Allah ba ne, wannan ba dan Allah ba ne. Kun ga kalmar ta yi zafi, ce babu adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ƙarshen adalci manzon Allah, ƙarshe shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kai waɗannan gatsalin, aka faɗa abin da ake so, aka faɗa abin da aka ga dama, to shikenan. Yanzu an faɗa abin da ake so ɗin da abin da aka ga dama, sai kuma kwatsam Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi sai na gaya manzon Allah wannan kalmomin da kai, wallahi sai na je na faɗa, saboda abin yayi masa zafi. Yana zuwa ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi, kaji kaji kaji. Ran annabi ta keɓa ce, sai da fuskarsa ta yi ja ko idansa ya kaɗa ya ja mala, kuma abinka da jikin balarabe. Saboda haka sai da ya ja jagur, tun da fari ne mala kyakkyawa, fuskarsa ta yi ja, ya ji damuwa akan wannan kalmar da aka yi. Amma ya ce can abin da ya zo ransa shine kawai sai ya tuno Annabi Musa, ya ce na tuno da ɗan uwana Musa, an cutar da shi fiye da haka, amma sai ya yi haƙuri. To kaga ko daga labarinsa shi ma ya daɗa fito da irin yanda 'yan baya aka yi ta cutar da su. Kuma wasu waye suke musu? Mutanensu ne ba, mutanensu ne su suka dinga yi musu irin wannan. Allah kyauta. Abun babu daɗi, amma dai mu gyara, musamman tarbiyyar nan tamu. Wallahi yanda take ta rugurguje wannan, wallahi ba daidai ba ne. In za mu gyara, mu gyara, amma fa ba kyau, ba kyau. Lokaci ne akwai gaba, nan gaba kai ma fa za ka zo ka hayayyafa, ka haifa, an haifan maka. To a sannan ne kuma za ka zo kai kuma kana son ga yanda kake so, ga yanda kake so a gyara. Allah kuma ya ƙi, ya ƙi gyaran, ya ƙi. Kai ma ba za ka ga yanda kake so ba, sai ka sha gumi mala, hankalinka ya tashi. In ba za ba ka samu hawan jini na fitinar rayuwa, ba na ciwo ba. Ka rasa yanda za ka yi. Daga nan ɓarin jiki ya zo ya mutu. Daga nan shi kenan ka zama abin da ka zama mala. Sai a hankali, da ƙyar ka janyo jiki ka fito waje, ka sha iska can, da ƙyar ka koma. Ba abin da za ka iya na rayuwa, ba abin da za ka yi maganta a kanka. Ka gani kai ka ji a kanka malam. Amma duk mutanen arziki su wallahi da imani suke cikawa, kuma lafiya lau. Girman yana ƙaruwa, alkhairi yana zuwa musu, kwanciyar hankali yana zuwa musu, ba sa fuskantar fitina ba. To balle ma irin reni da wulakancin da zaka zo ka ce zaka yi wa malami. Kalli malami ko a masa magana, ka je ka fi hotonsa, ka zage shi, kai menene a social media, kuma ka ɗauka Allah ya ƙyale ka. Shi yasa magabata suka ce shi fa cin naman malami ma guba ne. Ka zo nan zaka dinga masa surutai surutai na banza, wallahi guba ce. Shi kuma guba kamar ruwan batar ne. Yanzu mutumin da ya sha ruwan batar zai rayu? Ya za su kare da Allah? Zai fara ciki na yana murɗawa, ciki na ya kulle, ciki na ya kumbura, ni fa ina jin wani irin zafi a cikin ciki na. To haka wannan ruwan batirin zai biya kakkatse wannan hanjin nasa. Daga nan shikenan kun ga rayuwa ta zo ƙarshe. Allah ya kiyaye. Eh, saboda haka don Allah ku shiga taitayen ku. Eh, a daure a gyara a bari. Allah ya shirya da mu. Na mu je gaba.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى، فلا تكونن من الجاهلين.
A nan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa in kana kabura alayka iraduhum, idan wannan bijirewar da suke maka waɗannan kafirai ya zama na cewar ta sha kanka, abin ya girmama, ba ka jin daɗi, abin ya wuce gona da iri, to fa in istata'ata, kai idan ka so, an tabtage nafaqan fil ardi, ka haƙa rami ka shiga cikin ramin, aw sullaman fis sama'i, ko kuma a'a ka sa tsani ka taka ka hau sama, fa ta'tiyahum bi aya, ka zo musu da aya, to yi wannan. In dai kana ganin wannan yana iya yiwuwa ka samu matattakalar da zaka taka ko kuma ka haƙa ramin da zaka je ka shiga saboda ainihin ka samo wata aya ka bayyana musu da mu'ujiza, to in dai wannan, to saboda haka ai walau sha Allahu, kai da fa Allah ya so, la jama'ahum al huda, da Ubangiji sai ya tara su akan shiryar ma gaba ɗaya, amma sai an sha wahala. Da duk wannan wa'azin ma ba sai ma an zo an yi ba, kawai da wanda ya taso shiryayye ne kawai, ya shirye ya shirye, shikenan. To amma ba haka Allah ya tsarin ba. A farauto wannan, a farauto wannan, shi ma mai wa'azin, shi ma mai nasihar, shi ma mai faɗan, wanga zai samu rabansa, zai samu alheri, ko ba haka ba? Ya faɗa an musguna masa, ya faɗa an aibanta shi, ya faɗa an ce kaza, abin da baya tsammanin ma za a faɗa, in dai gaskiya yake so a yi, to wallahi ka shiga uku. Ita wannan rayuwar haka take mana. Kawai ɗan adam shi abin da yake so ba shi abin da ya ga dama. Kana barin sai yana abin da ya ga dama, kai wani akwai kirki, wani akwai mutunci, wani ɗan arziki kenan. Amma wallahi kana ce masa doka, ki kaji tsinanne, kaji mara mutunci, kaji mara albarka, kaji daga nan sai ya lalubo wani suna sai ya manna maka. Ya ga sunan ba duk ma'aikatan muna da su. Yanzu kawai Allah ya ɗora maka nauyi da shugabanci, amana ce ba Allah ya ɗora maka, ka zo ka tsare wannan amanar. Amma wallahi ma'aikaci ne shi fa, tun da ya karɓi aikinsa fa alƙawari yayi 8 zai zo aiki, ba zai tashi daga aiki ba sai ƙarfe 4. Yanzu da azumin nan gwamnati saboda alfarmar zuwan watan Ramadan sai ta ce to a rage ma awa ɗaya don ya samu sararawa. Yanzu kamar yadda mu za mu to a zo a yi tafsirin nan, kaga wani to shikenan zai samu ya tafi gida tun da la'asar ce, to ya je sai ya samu sai ya sallar la'asar a gida, kaga ya shirya mu tafsiri. To sai aka ce an rage masa awa ɗaya, ya zo ƙarfe 8 ya kuma tashi ƙarfe 3. Amma wallahi malam za ka zo ka tarar da mutum 12 rana wai zai baro gidansa ya ce wai ya zo aiki. Kuma kai in kai masa magana ka aikata masa zunubin duniya, kuma ya tsane ka har abada. Kai ba za ka ce masa me yasa ba, ya kake haka malam, ka daina, baka da kirki, baka da albarka, baka da arziki. Kuma kar ka ɗauka fa yanzu da ya zo 12 nan ko 11 wai bari zai sai hudun ta ya tashi daga aiki. A'a, wallahi ni na ga wanda awa ɗaya ma ya tafi yasa awa ɗaya. Kai na ga wanda ma wallahi zai shigo cikin minti 10 wallahi za ka neme shi ka rasa, wallahi wace tafi yasa. Banda wanda zai zauna kwana 3 yake zuwa aiki ba uzuri ba larura, ko sai in ya zo in ka tambaye shi wane yaya, sannan ne zai baka uzuri. A ina ke yin haka? Kuma yanzu kana ce albashinsa don Allah ya dakatar da shi, to kai yanzu mai laifi ne. To in ka ji ya yabe ka yanzu ka bar shi, in ya ga dama sai sati sati ko sai lokacin albashi in ya zo ya zo ya karɓi albashinsa. To yanzu kai mutumin arziki, an yi rashin mutumin kirki ba, saboda ya bar shi ya ci haram, saboda ya bar shi ya yi abin da ya ga dama ma. Haka mutane suke buƙata. Wallahi da ake cewa dan ko ka bi doka a matsa maka, ai ƙauna ka ake, ai so ake ka fita a wajen Allah. Kana da wata daraja ko mutunci in ba aikin naka ba? Ran da ka rasa aikin ko mata wallahi ko bashi ba za ta baka ba, saboda ta san wallahi bayan da za ka biya ta, akwai za ta wahalar da kanta. To amma yanzu ka samu dama, Gwamnatin jihar Kano zai wahala 25 ga wata wala wata biya ma'aikata ba. Yanzu a wannan gwamnatin ne fa yanzu aka samu, wallahi duk irin wannan cire-ciren da ake yi babu shi. Ka ji ma'aikaci yana kuka, an cire man kaza, an cire man kaza, dan fansho wai ka ji ko yana kuka, an cire man kaza ko an man kaza. To alhamdulillah, ashe wata nasara ce kai yanzu Allah ya taimake ka ka samu. To kai ma ka kwatanta mana. Yau mutum zai bar aiki dan lokacin kankani sai ka ji dan fansho ne yake maka murna. Wani lokaci da an taba an tafi sai a ce gratuitinsa ya fito, wanda fa shekara da shekaru sai a gratuitin babu shi, ba alamarsa malam. Kai baka san ma san da zai fito ba. To yanzu sai aka yi sa'a an biya bashin wasu, ana kan biya kuma wasu suna ta samu, to kai kuma ka gyara mana. To amma mutum an ce ya gyara, ya yi laifi, ka yi laifi, ba kyauta ba. Makaranta ma haka, ko wata islamiyyar nan da muke gani, wallahi yanzu yaro baya zuwa, yana latti, yana wasa, sai a yi masa bulala ko a yi masa tsawa. Amma wai tun a nan za ka ga yaron yana kukumbura malam, yana hararin malami, wai shi ya ji haushinsa. Amma yanzu da ya zo ɗin baya zuwa, ya makaran, ya yi wasan, malamin ko a jikinsa, wallahi mu malamin mu baya mana faɗa, wallahi ba ruwansa da mu. Ko shi wannan yanzu yaron da shi da uwarsa da uban wai sun ɗauka, wai sai ka jana ai da masu waɗannan su malam Manir ai mutanen arziki ne, ai mutanen girki ne, su malam Isa su ne bala'i, malam Isa kai duka, malam Isa kai bala'i. Yanzu mu nan unguwar da an ce makarantar Isa me ake kallanta? To ga a bakin ka, kai a bakin ka aka ji. Wallahi malam da an ce makarantar Isa ya ce bulala, duka, dukan tsiya. To abin da wai mutane suke so sai sharholiya, ai sharholiya, ai abin da aka ga dama. Ba kyau wallahi. Ai Allah da ya kyauta. Eh, to amma shi mai hankali yana ganewa. Shi duk inda yanzu wanda za a yi ƙoƙarin ma bari a bata masa suna, bari a aibanta shi, bari a ce masa kaza, wai saboda ya ce a gyara din, to bari a yi maganin sa. Ai shi bai da wata matsala. Ka ga idan ma yau jarraba shi Allah ya zo ya shi kenan, sai aka ce to yanzu shi ai mutane ma suna ta maganganu a kansa, to shi kenan tafi ka huta. Shi gaba ta kai shi. Ba zai taɓe ba. Wala ba zai taɓe ba. Ko kuma ku ne a ruwa. Yayin da an dawo saboda haka da an yi wani juyin wani ya zo ya ce ai kaga mutumin giriya ya to na farko baka iya aiki ba, baka iya sanin ya kamata ba, baka iya kiyaye amana ba, baka iya gaskiya ba, baka kiyaye alkawari, kuma in ka je lahira kuma sannan ya za ku rabu da Allah kuwa. Dan haka da wancan da ya tafi da wannan da ya zo, wa ya kamata? Ashe jarrabawar kai ma ta faɗa maka. Tun daga ka shiga bala'i malam. Allah zai tuhume ka. Ai mu gode iyayenmu da suka tsaya suka yi jan ido a kanmu malam. Wallahi malam. A cikin ɗaliban da na karanta a Islamiyya, ko wanda ya zo ofis na ya zo, sai nake gabatar da shi a wajen Malam Hadi yana zaune, kwamishinan mu na ɗaya, sai nake cewa, na ce malam shi ka gan shi na ɗalibin mu, na ce amma fa yanzu ya yi kuɗi. Aka yi raha aka yi dariya. Na ce amma fa ka gan shi nan, lokacin da nake masa bulala ji yake an takura masa. Da bakinsa ya ƙarasa zancen, wallahi da bakinsa ya ƙarasa zancen. Saboda ni a ƙa'ida ta ni ban yarda da latti ba, ko ban yarda da fashi ba, ko ban yarda ka zo wani ya maka karatu ka ce baka iya ba, ba zai yiwu ba. To duk wannan abin da aka yi kuma yanzu mutum a yanzu ne yake ganewa ashe ƙauna ce da soyayya ta sa aka yi masa haka. Ƙauna ce da soyayya. In ba a son ka sai a rabu da kai, kai abin da ya ga dama. Ko a zamantakewar mu yanzu duk na unguwa, ai duk ina ta jin wannan ya faɗi abin da ya ga dama, wannan ya faɗi babu daɗi, wannan duk dan me? Ba dan a daina ba ne? Shi yasa za a faɗa. Amma in na daina yanzu riba na ci ko asara ne? Za asara ce. Saboda haka in kai na gani ba za ka ji da daɗi ba. In kai na ji labari, saboda haka ba zan ƙyale ka ba. Wallahi ni kuma na san akwai ran da sai ka neme ni. Wallahi kuma sai kai mun addu'a. Saboda tsarin dokar Allah shine kada ku ga ana ba daidai ba ku zuba idanu. Kar ku bari. Kar ku bari. Akwai babban malami a garin nan, sananne ne ma, Sheikh Malam Hadi Ibrahim Hotoro.
Limamin masallacin Hotoro. Da gashi nan ɗan nan cikin gari ne. Wallahi malam yana bar mu labari wata rana, ya ce mahaifinsa ya ce dama idan ya taho duk masu ƙwallo ɗaukiya suke gudu. Ba za su yi ba. Ashe su wanda suke din sun san ba daidai suke ba. Ya za ku zo cikin layi, cikin unguwa inda mutane ke wuce da iyayenku da dattijai da kowa, kuma a nan za ku zo ko ba wanda ya sai ce muku bari ku bari, daidai ne? Kuma aka yi illa kuma fa. Yanzu ko da kuskure fa yaro sai ya raba mai ciki, daga nan sai ta kama ciki wash, sai ta yi kar sai ta mutu. Shi wannan yaron ya za a yi mara? Ku faɗa abin da za a yi masa wannan. To ai ba ma magana iyayensa ba. Ai shi kansa hukunta shi za a yi. Ba maganar kama iyaye, iyaye ba su suka yi laifi ba. Yanzu waɗannan yaran su suka yi laifi. Ai akwai kotun yara, akwai abin nan gidan kangararru na yara. Ga su nan da kaje nan Goron Dutse, ga su nan za ka tarar da su. Yara suna nan a tsare. Iyayen yanzu ba ku ne kuma za ku koma kuna zargadila wajensa ba. Yanzu in an kama shi aka tafi da shi, wannan zirga-zirgar yanzu a cikin kuɗin cefanenku za ku raga ko ku ya za ku yi? Wahala ce ko ku zaman lafiya ko sauƙi ko menene? To shi yasa kan dole a ci gaba da yin abin da ake yi. Shi wanda yake yin nan in dai ya tsarkake zuciyarsa dan Allah yake, shi ko abin da zai same shi. Allah ba za abin da zai same shi. Kuma za ku neme shi. Sannan a hankali wata rana sai an zo ana cewa da wane na nan, ina ma wane yana nan, kai wane Allah ya saka masa da alheri, kai wane Allah ya ji kansa, kai wane Allah ya masa gafara. Idan zurriyarsa aka gani za a ce zuriyar wane ce tabbi, ai kai kaza. To mu wannan ita muke nema mu. Ba wai saboda haka shikenan wai yanzu kawai a bar kai abin da kai ka ga dama saboda wai zaka yabi mutane. Kar ka yabe ni, je ka riƙe yabonka, ni wallahi ba na so. Kai yabo na Allah ma, ka nemi yabon Allah. An gane? Ka nemi Allah ya yabe ka, in Allah ya yabe ka shikenan, kuma in ya so ka shikenan. Wanda kuma zai rigima da kai saboda haka ya rigima da Allah magatsiya. Sai ka tafi kai baccin ka lafiya, shi kuma yana can a makale bai ma san matsayinsa ba. Allah ya kyauta. To saboda haka wala qad jaa min ina ne? A gaba dai ko? Walau sha Allahu, ce da Allah ya so, la jama'ahum alal huda, da sai ya tara su akan shari'a. Wala takunanna minal jahilin, kada ka zamanto daga cikin waɗanda suke jahilai. Ma'ana kada ka tsaya a mauƙifi na waɗanda sun jahilci al'amura. Kawai ka gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ai shi yake jujjuya al'amuransa game da halittarsa duk yanda ya so. Don haka idan ya so su da shari'a sai ya shiryar da su. Na mu je gaba.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Na'am.
والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Innama yastajibu alladhina yasma'un. Ai hakika waɗanda suke karɓawa ko masu sauraron ka, to su ne waɗanda wato wannan mutanen ƙwarai. Alladhina yasma'una, ai waɗanda suke sauraron abin da yake na gaskiya ko suke karɓar da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi imani da shi, to ai su ne wannan waɗanda su suke samun shirya din. Kun ga da rayayye ake yi ko? To amma wal mauta, ya ce su kuma tattu, ya ba'athuhumullahu, Allah zai tashe su ne, thumma ilaihi yurja'una, zuwa gare shi za su koma. Saboda haka wancan rayayye shine mai saurara, mai ji, mai neman ya sani, shine mai karbawa. Amma shi kuma ta ce ai kawai magana ce ta yanzu a zo lahira, saboda haka Allah ya tsiye shi dangane da irin abubuwan da ya aikata, ya yi ba daidai ba, saboda haka Allah ya tashe shi akan irin wannan abubuwan da yake aikatawa. Da haka thumma ilaihi yurja'un, Allah ya ce zuwa gare shi ne fa gabaki ɗaya za a koma. Da haka duk waɗannan abubuwan da muke ta faɗa ana ta ganin kamar labari ne, a ya faɗa yake, ai kare kansa yake, ai menene yake yi, duk gaba ɗaya to za mu zo gaban Allah. Nan kuma ai kaga ba maganar ƙarya ko ba maganar ɗauko lauya, ko ka ɗauko lauya Ko ka yi amfani da duk wata damar ka da kake ganin ka yi amfani da ita za ta iya kwatar ka, babu ita wallahi, ba abin da zai ƙwace ka. Na'am.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Na'am.
قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, suka ce, laula nuzila alaihi ayatun, to da a saukar da aya tare da shi mana, min rabbihi, daga ubangijinsa. Duk wannan fa harka ce ta jayayya, rashin imani ne. Amma da sun imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, duk fa ba za su yi wannan ba. Yanzu mu misali, ba wai yaba kanmu ba, amma tun da dai Allah yawan musulmai ko muna cikin musuluncin, to da an zo aka ce mana Allah, manzon Allah, ai kaga sallama muke yi ko? To haka ya kamata musallama, ba ka da wani kaikayi a cikin zuciyarka ko kuma wani ɗar. Amma shi kafiri wanda ya kafirta, wanda ya bar Allah, to shi jayayya yake yi da manzon Allah ba. Saboda haka har ya zo ana yi masa gatsali, kai laula, to da dai a ce nuzila alaihi ayatun, to a saukar da wata aya min rabbihi mana, daga ubangijinsa, dan a samu a goya masa baya, ko ya zo da wani abu da mu za mu gani sai mu shaida, kamar wato shi ma ya zo yana tada matacce, yana kaza, yana warkarwa, yana wane ne. To ai mu ma da sai a zo mana da irin wannan. To shine Allah tabaraka ya ta'ala ya ce kulka ce da su, inna Allah qadirun ala an yunazzala ayatan. Kai Allah fa yana da ikon ya saukar da ayar ba. Da suka ga ba ai ba, ba tursasa za su yi ai ba, ba kuma ganin damarsa ne zai sa Allah ya yi ba. Amma in maganar iko ne akan wannan, wallahi Allah yana da wannan damar ya sa ga matacce a cikin kabari kuma a ce ya taso, ya taso. In ya ga dama, manzo Allah sai ya ɗauke dutse daga inda dai yake so. Misali ya ɗauke shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi ya gewaya. Ya faɗa mana ya ce kada mu yi bawali ko biyan buƙatar mu a fili fetal. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu don biyan buƙatarsa, to sai ya samu wani makari da zai kare shi, musamman ma wajen kallon alƙibla. To manzo Allah yanzu sai ya ce da bishiya zo nan, tsaya a nan, kuma sai ta zo. Amma mu'jizarsa ce, shi kaɗai ne. Ni yanzu ne mana ko kyamarar nan yanzu ba zan ce yaki nan ta zo nan ba. Sai yanzu zan yana zoomin kawai ne ma zo, saboda haka shi kenan na ƙara ko na yi kusa da shi wannan, ko bature ne ya haɗa haɗansa, shi kenan da Allah ba shi basirar da zai yi. Amma ba da mu'jiza kawai malam. Annaban Allah shi yake da wannan mu'jizar, shi yake da wannan. To da Allah ya ga dama, Allah yana da iko da zai yi wannan ɗin. Ay inna Allah qadirun, ay Allah mai iko ne ala an yunazzila aya, ya saukar da wannan aya, walakin aktharuhum, sai dai mafiya yawan su, la ya'lamun, to fa su ban san haka din ba, ba kuma sa fahimtar haka. Allah ya shirya da su. Na'am.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء. ثم إلى ربهم يحشرون.
Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba, wata halitta ta Allah Tabaraka wa ta'ala da take cikin ƙasa, kai wala ta'irin, ko wani tsuntsu, ya ɗero bi janahihi, wanda yake wato tashi da fuka-fukansa ya yi fafafafafa, saboda haka ya ɗaga, illa umamun amsalukum, Allah ce sai dai al'umma ne kamar ku, misalinku, kamar misalinku. Kai ma da kake ganin ka mutum yanzu ka miƙe ka tashi, to haka tsuntsu shi ma da yake yin waɗannan da kake ganin sa, to al'umma ce irin ku. Da duk wata dabba da za ta taka ta yi tafiya, mai kafa huɗu ce, mai kafa biyu ce, masu fuka-fukan ne, to waɗannan fa Face sun zamanto wato umamin amsalakum, al'umma ce kwatankwacin ku irin ku. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mai sakacin kawo wani abu daga cikin littafi ba. A cikin wannan littafin ba abin da muka yi sakaci wanda ba mu kawo shi ba. Shi yasa har Allah yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Ai idan kuka yi jani in jaka, kuka yi musu a cikin wani abu, to kawai sai Allah ya ce kawai ku mai da abun kawai zuwa ga Allah da manzon Allah. Ka faɗa na faɗa, ya faɗa, kai ba ka ja, to ba dogon musu za ku yi ba. Kawai akwai ayar Allah ko babu? Shi to mu duba alqur'ani mana. Yanzu ka duba alqur'ani sai ya ce a to ai ba mu gani a nan ba, to babu hadisan manzon Allah. To sai ku ɗauko hadisan manzon Allah ku duba, annabi yayi wannan maganar. Kuna duba za ku samu. Don haka wannan kun ga an raba muku musun ku. Yanzu wannan rigima ta ku ta riga ta kare. Kuka tafi yanzu gashi Allah ya faɗa, to ba shikenan ba. Wani musu kuma? Ai sai dai takaddaranci kuma. Idan mutum shakiyi ne ko kuma yana da kifaɗi, shi duk yanda za a yi a ja a ja a ja, shi ho bai yadda a ce fa shi yana karɓa. Shi kawai abin da yake so shi yana nan akan matsayin shi shine akan gaskiya. To na menene? Alqur'ani sai warware maka wannan matsalar. Ba ku samu a nan ba, saboda haka ku tafi cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To da haka Allah ya ce ba mu wani sakaci na kawo wani abu a cikin wannan, ba mu kawo shi a cikin wannan littafin ba. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan kuma zuwa ga ubangijinsu ne ake tashin su. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Na'am.
من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wallazina kazzabu ko waɗannan da suka ƙaryata bi ayatina da ayoyinmu, summun wa bukumun, waɗanda yake suka kurumce suka bebance, fi zulumati, a cikin dubbai mala. Ai in dai ya zamana cewar za ka ƙaryata, to kai wa ma su go, to me kake son ka ƙaryata ɗin? Ya za ka ƙaryata ayar Allah? Kai waye ka? Ba Allah ba ne? To kai ba ka ƙaryata dukkan abubuwan da Allah ya maka ba, sai wata aya ta Ubangiji da ya kawo ta, saboda haka sai ka ce kai baka yarda da ita ba, kai saboda haka kana jayayya, kai ƙarya ne. To waɗannan ire-iren waɗannan summun, ai saboda haka sun kurumce, bakumun sun bebance. Sannan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man yasha illahu yudlilhu, wanda da Allah ya ga dama sai ya batar da shi. Haka nan kuma wa man yasha, wanda Allah ya so, ya ja'alhu ala siratin mustaqim, sai ya sanya shi akan hanya madaidaiciya malam. Wannan yin Allah ne. Allah ya gama wayar mana da kanmu gaba ɗaya, kuma ya bayyana mana musamman zuwan manzo da saukar da alkur'ani. Ai ƙarshen lamari kenan ko? Saboda haka me kake so kuma me kake son a faɗa maka? Manzon nan ya zo ya yi bayani, ce maka alƙur'anin nan ya ƙunshi kaza, Allah ne ya ce a kirawo ka a gaya maka. An kirawo ka da rarrashi, an maka albishir, an maka gargaɗi, an gaya maka da matsala. Kai kaza da kake yi babu kyau, ka daina ka bari. Kai kuma har yanzu kana nan akan dokin naki. Wato irin abin da ya ce wai duk abin da za a yi mun ma a yi mun mana, ba shi kenan ba. To a nan ɗin ba abin da za a yi maka, amma za ka haɗu da Allah kuma Allah zai maka. Ƙwarai kuwa. Daga kuma haka in ka bi hanya ta shirya dama alhamdulillah haka ake so, ba so ake ka ɓata ba. Dan kar ka makale ka ce a to ai Allah ne bai so in shirya ba. Shi yasa ma malami Akhdari yake cewa kada ya kuskura wala ya qul hatta yahdini Allah ko? Eh, kada ya kuskure ya ce ni fa sai Allah ya shirye ni zan tuba. Fa innahu min alamati shiqa wal khizlani, ya ce wa damsul basiratu ko?
Eh, duk wanda ya kuskure yake wannan alama ce ta tsiyacewa. Sai matsiyaci shine zai wannan da toshewar basira, ga kuma taɓewa mala. Taɓewa ce. Saboda haka bai kamata ba, ba daidai ba ne kuma bai dace ba. An fahimta ko? Yawwa. Saboda haka kada ka yadda ka makale, ai ni Allah ne bai shirye ni ba, da Allah ya shirye ni ni da yanzu ma na daina shan taban nan. Ƙarya kake, baka son ka bari ne. Wallahi baka son ka bari. Akwai wanda ya taɓa irin wannan barin shan tabar. Ana hira da shi ya ce ai sa kai ne kawai. Shi wallahi ran da duk ka sa kanka kake son ka bari, ya ce to wallahi za ka bari. Ya ce kuma duk wanda ya haƙura da ita kwana ɗaya da yini ba zai kuma koma kanta ba, in dai da gaske yake, in dai da gaske ne. Sai dai kuma idan baka yi niyyar ka bari ba. Saboda haka to kai ko ba za ka ce Allah bai shirye da kai ba, Allah bai shirye da kai bai turo alƙur'ani, ya turo manzon Allah ya zo ya maka bayani. Duk wannan bayanan da aka yi maka ce kai har yanzu kai wai baka ganewa, to ba za ka gane ba kuwa. Kuma kai ne baka so ka gane ba, dan an ganar da kai din. Yufassilu al-ayati fa Allah ya ce ita ayar ma idan ya tashi ya ce filla filla muke mata, duk gwarancinka duk daƙiƙancinka wala za ka gane. Ashe kawai iya lalata ne, ba wani abu ne. Kai shedan ma mu kalle shi mana, wai ba umarni Allah ya bashi ba, ya ce ga annabi Adam nan je kai masa sujada, ya ce shi ba zai ba. Me yasa? Yace saboda khalaqtahu min narin wa khalaqtani min wannan khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wai ai shi da wuta aka halice shi, shi kuma wancan ba da tabo aka halice shi ba, saboda haka shi ya fi wancan martaba da daraja da kima. Wai fa Allah yake gaya wannan. To wanda yayi ka yanzu kuma ka abin nan shine abin da nake gaya mana ɗazu, yara da suke kallon cewa su sun taso sun yi tsawon kafa, a iyayensu ba san komai ba, shi ya san komai. Kaiwa ai babanka ya gama da kai, babarka ta gama da kai, ai an riga ka mala. An ce duk wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi ko? To saboda haka duk iyayen nan duk sun riga ku tashi wallahi. Amma zai ga mutum yana wani rawa kai, yana fifikewa, in ya tashi aurensa ya ɓoye, in ya tashi samo kuɗinsa ya ɓoye, idan yana da kuɗin ma ya ɓoye, ce ka san ba na son babana ya gane ina da kuɗi, saboda shi tsohon na akwai son kuɗin tsaya. Haji fitinannen yaro ya manta son da ya zo ya ce ban in sai alewa, ta ƙare ya ce ka sake bani in sai alewa, bai gaji ba ya ce ungo je ka siyo, can ya ce cingam, ya ce ungo je ka siyo, ce baban za ka dawo ka siyo min, kuma dai ya ƙara siyowa, shi bai gaji ba, ya maka riga, ya maka wando, ya baka magani, ya kai ka asibiti, ya yi kaza. Uwan nan haka kashi ne, fitsari ne, amai ne, malam wane ne, komai. Saboda kukanka wallahi sai ta ki bacci, saboda kukanka ta zura ma ido. Ita ce ba kaɗai wadda wai za ta gano idan da na yanzu kai cikinsa ne yake ciwo wannan kuka. Kukan ma tana gane kukan menene, rigima ce, ciwo ne, menene, wani abu yake so. Ita kawai ta ji wannan ta gane. Saboda in yana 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 da wani ya to ya ce da Allah ke baiwa Allah rarrashi yaron nan wana me yasa shi kuka, ta ce kaza ne. Ai ba duba ta yi ba, amma Allah ya bata wannan ilhamar, tana ganewa, tana ganewa. Amma a haka shaki da ta fara kiransa, na zo so nake dan ba mu wani abu na, ya ce ai wallahi rayuwa ce. Amma shaki zai je kai budurwarsa, Allah zai kai mata. Kuma idan ba sa amma yana mata magiya kuma tana tare na dan abin da zaka ban kenan, ni an kwan namu ya fi haka tsada, shekar ki damu, za a sake nemowa. Kuma a nan ba sa bai buga wani waya ma ya ce ka mun kuɗi ranta mun, amma uwarsa ya bata da yunwa. Ko ba haka ake ba ne ne? Aha. Kuma duk a wayo ne fa, duk ya fi ka wayo. Na taɓa ba mu kisar mutumin da ɗansa ya sa shi a gaba ya dinga mata tambaya. A'a, uban ne kai ya sa ɗan a gaba. Lokacin yaron ya girma, shi kuma uban ya tsufa. Shi ne uban yake tambayarsa. Wani abu ya wuce ya ce menene kaza? Ce baba ai kaza ne. Can sai sake cewa to a Ya sake maimaita wannan abin, ya ce wa menene kaza ne ne kai? Wallahi sai ya gajiya, sai ya ce ba na ce maka kaza ba ne, da ɓacin rai. Ya ce Allah sarki. Ya ce akwai ranar da sai da kai min tambaya akan wannan abun ya fi sau 10, kuma ban gaji ba ina ta amsa maka. Shi ne shi kuma ranar yake son ya tuna masa, shi kuma har ya kosa da shi. Yara, an muku hidima kuma ana kan muku hidima. In za ku je ku mutunta manyan ku, ku je ku mutunta su. In ko ba ku neman albarka, shi kenan ku yi ta tayi, ku yi ta ɓoye ɓoyen banza. Wallahi ba zai taɓa so ya ga wai uwarsa ta gane wai yana da kuɗi ba, ko ubansa ya gano yana da kuɗi. Shi a tashin hankali kenan. Saboda shi ga kafirar ruwa da ta daga ta shiga ransa. Kar ya ba su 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 rayu, su kuma suka ba shi ya rayu. Yanzu ya zama mutum duniya take yi da shi. Da sun wofantar da kai, suka hana ka ba ci ba sha ba kyakkyawan rayuwa, ina ruwan wani da kai? Gudun ka ma za a dinga yi wallahi malam. To amma muku an muku gata kuma sannan ko kuma da abin da za ku sakanta kenan, ai bai dace ku sakanta da haka ba. Da haka shi ita shari'a ta Allah ce, muna fatan Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Na'am.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Kul, Allah ya ce ka ce da su, ara'aytakum in atakum azabullah, yanzu ba ku gani idan azabar Allah ta zo muku, aw ko atatkum sa'a, sai kawai alkiyama ta zo muku, a ghayra Allah tad'una in kuntum sadiqin, to gurin Allah za ku kira ne in dai da gasken kuke? Da ta rikice fa Allah suke kira ba. Na faɗa muku, ko ciwon kai mutum ya fara sai ka je na wayyo Allah. Ah, ina gunkin? Ka kira shi muna, ka manta? Da ya yi tuntuɓe ce wayyo Allah. Ah, ina gunkin da gaba kake abin nan? Haka fa Allah yake faɗi fa, wai za riƙe fulfulka ne ko? Ko fulfulki ne? Eh, da'u Allah mukhlisina lahu din, amma falamma najjahu ila albarri amma idza hum yushrikun. Duk sanda suka shiga teku mala, ba gida gaba ba gida baya, ga katon kogi ta ko ina mala, to sai ka ji su wayyo Allah, Allah ka hayar da mu, Allah, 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 kada ka bari mutum tsira cikin ruwan nan. Allah ba za mu iya ba, ba mai iya tsirar da mu sai kai. Amma falamma najjahum ila albarri, da an samu aka haye ruwa yanzu suka ji su akan tsandauri mala, idza hum yushrikuna, kuma sai ka ji sun juya na shagen direba, kai ai kwale-kwalen nan yayi. A ina Allah da ake kira da ba ai tunanin cewa direban nan ƙwararre ba ne. Ko mota ce muka shiga yanzu shikenan, da ya fafaro ta ko sai taya ta ce daram, yanzu ta fashe dai ko? To kuma babbar hanya ce yana tafiya 140, 160, kaga dole mota za ta fara yawo giririririririm giririririririm. In ya taka birki ta wuntsula da ku, ba zai taka birki ba yana lallabawa ba a san yadda za ta kasance ba. Kila wani mai tirela can ya taho a guje, to motar ta saki hannun da kuke kai, sai ta tafi, sai ku yi gaba da gaba. To sai ka ji ana wayyo Allah, wayyo Allah, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To sai aka yi sa'a can wata tirela ta taho, ya kaje sai ta wuce da kuka wuce da kyar malam. Sai aka zo sai mota ta tsaya, sai aka fofoto, sai dariya, kai wallahi direban nan shege ne malam, billahi allazi ce wallahi tallahi malam ya iya mota. Ce kai, ah, to ina Allah? Shikenan yanzu ka manta da Allah? Haba da Allah, haba da Allah. Allah ba abun wasa ba ne. Ka riƙe Allah kawai ka zauna lafiya, ka ci gaba da riƙe shi, shikenan ka samu mafita. Amma wallahi direba ba shi fitar da kai ba, ba shi ba ne. Ayan ta rikice kawai da ba. To shi yasa da lokacin wahala da lokacin yalwa, to duka kama Allah. Shi yasa ko addu'a ɗin nan, ku duba yadda manzo Allah yake faɗa, ya ce ta'arraf ila Allah fi raqa ya'rifu fi shidda. Duk sanda kake jin ka yanzu lafiya ta samu, ga kuɗi malam cikin aljihunka, baka da matsalar komai. In gida ne an samu, mota an samu, Mulki an samu, menene an samu, to kar ka manta da Allah. Ka tsaya ka kula da addininka, ka tsaya kai ta ibada mala, kai ta zikirin Allah. To duk lokacin da kuma Allah ya jarrabe ka, wani tsanani ya zo, to kai kuma sai Allah ya tuna da kai. A lokacin da zaka ce wayyo Allah nan ta ne mala, Allah ya fitar da kai daga cikin wahala, saboda lokacin da kake cikin nutsuwar kai ma baka manta da Allah ba. Amma in ba haka ba, wallahi nasullaha fa nasiyahum. Sun manta da Allah, su ma Allah ya mantar da su. A gashiwa alkiyama cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, cewa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Kaji mutum yana rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya bijire mu ayoyin mu yanzu, duk wannan wa'azin da ake yi, amma wallahi mutum ya bijire, ya kunnan uwar shegu, ya ki yadda ya karɓa, to shikenan. Allah ya ce za mu sa shi yayi rayuwa ta kunci mala. Ran alkiyama kuma zai tashi makaho bayan da ras da idanunsa. Sai ka je yana cewa Allah wai rabbi, ya ubangiji na, lima sharta ne amma don me ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, bayan a da a duniya fa ina ganin ras. To a nan ne Allah zai ce qala kazalika tatka ayatuna, kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, fa nasita ha, kai fatali da su, ka nuna kai ma baka damu da su ba, wai ka manta da su. Dan haka mu ma a yau za mu manta da kai, tafi wuta ka je can ka je ka karata. Allah ya kiyaye. To saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu gyara. To dan haka ina gama nan za mu kwana ko? Eh, lokaci ya riga ya yi. To mu kwana kan ayata 40. Goban Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma Allah ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.